لله الذي رفع من شأن العلماء العاملين، فقال في كتابه المبين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الحق واليقين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن خطبتنا في الحث على تعلم العلم النافع. ‘Yan uwa musulmi, takaitacciyar huɗubar mu za ta yi magana ne akan kwaɗaitarwa akan koyon ilimi mai amfani. Ya ‘yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku nemi sanin ilimi wanda za ku san Ubangijinku game da shi, kuma za ku samu tabbatuwar addininku da shi, sannan zukatanku su haskaka da wannan ilimin, sannan duniya ku da lahira ku su kyautatu ta hanyar wannan ilimin. Domin shi ilimi wani irin haske ne wanda ke fitar da mutum daga cikin duhun jahilci, shi gusar da shubuhohi ga mutum musulmi, shi tabbatar da ayyukan musulmi wanda suke aikatawa. Domin yin aiki babu ilimi ɓata ce kuma haɗari ne babba. Fadalolin da ilimi yake ƙumshe da su suna da yawa. Daga ciki akwai mafi girma, shine sanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta hanyar sunayensa da siffofinsa. Daga cikinsu shi ilimi hanya ce ta zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, kuma hanya ce ta shiga aljannar Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya bi wata hanya ta neman ilimi don ya san girman Allah, ya samu yarda Allah, to Allah zai sauƙaƙa masa hanya ta zuwa aljanna. Haƙiƙa mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala suna shimfiɗa hika-hikansu ga mai neman ilimi don yarda da abin da shi ke aikatawa. Haƙiƙa shi masani mai ilimi, malami, waɗanda a cikin sammai da ƙasai suna roƙon ma Allah, suna roƙon mishi Allah shi mashi gafara. Kai har kifaye na cikin ruwa suna roƙon Allah shi gafarta ma wanda an masani. Falalar bambancin wanda an malami, hihikon da shike da shi akan wanda an mai ibada babu sani, kamar bambancin wata daren 14 da sauran taurari in an kwatanta. Haƙiƙa su malamai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, su ne magadan annabawa. Su kuma annabawa ba su gadar da dukiya ba ko kuɗi, ba su bar wannan ba. Abin da sun ka gadar ilimi. Kwai riƙo ga ilimin nan, haƙiƙa ya riƙi babban rabo, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi Imamu Ahmad da Tirmizi da Abu Dauda da Ibn Majah, a cikin hadisin da aka ruwaito daga Abu Darda. A cikin wannan hadisin na Abu Darda akwai kwaɗaitarwa game da yin bin hanyar neman ilimi ta hanya kowace iri ce, ko da ta kama mutum shi balaguro, shi tafiya zuwa wata ƙasa don neman ilimi, duk inda masu ilimi sun kasance, to ya cancanci mutum ya kasance tare da su, ya karanto, ya hardace, ya rubuce. Haƙiƙa magabata, Allah shi musu rahama, sun kasance suna yin balaguro, suna tafiya fage mai tsawo don neman ilimin hadisi guda wanda ba su da shi.
In suka ji ka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka gana da shi, sai sun tafi har inda kake, sun yi hawa na musamman don su samu wannan ilimin. Hakika Abu Ayyub al-Ansari ya yi balaguro daga Madinatul Munawwara zuwa Misra don shiga mu da wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shina da ilimin da shi bai da shi. Haka nan Jabir ɗan Abdullahi shi ma ya irin wannan balaguron. Ɗayansu ya kasance shina tahiya zuwa wurin wanda bai kai daraja ta ba, bai kai ilimi ne ba, amma yana da wani ilimi na hadisi wanda shi bai da shi, shina isko shi don ɗan shi samu wannan ilimin. Don ya samo ilimin da shi bai da shi a wurin shi. Amma ‘yan uwa musulmi, ayoyin can da Allah ya ba mu kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam game da Annabi Haliru, to wannan kissar kawai ta isa. Don Annabi Musa Allah da kanshi ka karantar da shi, amma da ya ji labarin akwai wani wanda adda wani ilimi keɓantacce, sai ya kwaɗai, ya yi shauƙi na shi haɗu da shi. Ya tambayi Allah ina za shi samun Annabi Haliru, an ka faɗa mai, ya ɗauki guzuri da shi da yaro ne, sun ka tafi zuwa neman Annabi Haliru. Lokacin da Annabi Musa ya gamu da Annabi Haliru, sai tambaye shi ya ce, ina son in bi ka in samu sanin abin da an ka shiryar da kai a kai ne. Ya ce, Musa, baka iyawa, saboda kai bisa wani ilimi kake na daban, ni bisa wani ilimi nake na daban, ta yi mu da kai ba ta yi. Ya ce, a ina, tana yi. Ya ce, to shi ke ya faɗa mai sharuɗa, duk abin da ya ga ya kashi tambaya. Annabi Musa ya yarda, sun bi hanya. Ai ba a yi awa guda ba sai da Musa ya kuskure wannan matsalar. Don masu jirgin ruwa suka ba su lift, sun san shi Ustaz Haliru, a rage musu hanya. Ana cikin jirgin ruwa sai kawai Haliru ya diba ya ga jirgin sabo na, sai ya jawo gatari kawai ya sassaƙe wani fuskar ya ciki ne ya hiso. An Musa ce, a za ka haka don ka halakar da mutane a ciki? Ya ce, ban ce maka ka tambaye ni ba. Ya ce, to ka haka min da zahin da ni manta ne. An ka ƙara gaba, sun ka ga yara na wasa, Haliru ya kama wani ɗan yaro mai kyawu ya buga ga gina hoshe mai kai kashe shi. Musa ce, yanzu kana kashe rayuwa mai tsarki wadda ba ta yi laihi ba? Ya ce, ban ce ma haka tambaye ni ba. Ya ce, to in koma yanzu kan shi kenan. Sun ka iso ga gari, mutanen garin suka yi ba su abinci na liyafa, har sun biɗa an ka hana musu. Sun samu wata katanga sun ɗan laɓa suna hutawa, sai Annabi Haliru ya ga za ta faɗuwa, sai ya zabura ya tare. Musa ce, da ka amshi jinga ai da ya hida mun samu abin da mun ci. Ya ce, to wannan iyaka ta da kai nan. Sai faɗa mishi dalili na faskare jirgin ruwa, dalilin kashe yaro, da dalilin da ya tare wannan gina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ɗan uwa Musa ya yi hankuri da mun sha karatu. Da Annabi Haliru Allah ka aiko a faɗa mishi kaza kaza, sai shi aikata wannan abin. Shi ko ne Musa Allah ya ta kanshi ya bashi Attaura rubuce a cikin alluna, ya tomari Isra'ila da ita. Kaga shi wanga ilimi daga wurin Allah shike, wanga ilimi shi daga wurin Allah shike, amma shi wanga in kun diba gaibi aka faɗa mai. Abinda a ɓoye wanda ɗan adam bai sani ba shi aka cewa shi saboda kaza zai faruwa. Shi ko Musa sai shiga kuskure na, saboda bai kamata shi masani shiga an yi aikin da ya sa a shari'a kuma shi shiru. An Haliru ce, to wannan iyaka ta da kai, haza firaqu baini wa bainak, iyaka nan amaraman mu da kai, amma zan faɗa maka fassarar abin da ka kasa haƙuri. Ya faɗa mishi. Wannan ya isa shi san mutum shi gano cewar ilimi babban al'amari ne, ba ɗan ƙarami ba. Dan ga annabin Allah, Annabi Musa, ya tafi neman ilimi kuma tare da Allah na karanta shi da kai ne. Ilimin da ba shi da shi ya tafi nema. Allah ya sa mu dace. Kurakuran da muka yi, Allah shi gafarta mana. Allah ya gafarta marigayenmu wayanda ba su da lafiya a cikinmu na gida da na asibiti, Allah shi ba su lafiya.
اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم أرض عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين. اللهم أرض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى وأنزل عليه آيات بينات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالمعجزات الباهرات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi, inda akwai mai wadatuwa game da hanyar neman ilimi, ya ga ya wadatu da ilimi shi zamanai, da Annabi Musa bai tahi neman ilimi ba wurin Annabi Haliru, da ya wadatu da haka nan, to amma ba a wadatuwa. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hori Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce shi roƙi Allah ƙarin ilimi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce mishi ka faɗa musu, ka ce, "Rabbi zidni ilman, qul rabbi zidni ilman." Allah ka ƙara min ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai roƙi Allah ƙarin komai ba sai ƙarin ilimi. Duk wanda mutum ya kai da matsayi a ilimi, akwai wanda ya hi shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, saman kowane mai ilimi akwai wani mai ilimi. Wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Kowane mai ilimi akwai wani mai ilimi sama da shi. Duk wanda mutum ka bayani, kana mamakin karatu ne, in wani na yi sai kaga wancan ya koma kamar koyo shi kai. Hassan al-Basri, Allah shi ƙara masa yarda, ya ce, ba wani mallami face sama da shi akwai wani mallami har akai ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya zo a cikin hadisi Abu Darda, hujja akan cewa aljanna ba a kai zuwa gare ta sai da ilimi mai amfani da ayyuka managarta. Kun nemi ilimi ta wannan hanyar, haƙiƙa ya nemi ilimi ta hanya mafi sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar hadisin sa da ni karanto, ya ce duk wanda ya biyo ta hanya ta neman ilimi, Allah zai sauƙaƙa mishi. Duk wanda ya bi hanya, shina zaton hanya ce ta aljanna, amma kun babu ilimi, zato na shi kai. Haƙiƙa ya shiga hanya mai tsawoya mai tsanani, bai kai zuwa ga abin da shike nema, tare da wahalar da ya ɗauka. Babu hanya ta sanin Allah subhanahu wa ta'ala, babu wata hanya wacce za a kai ga Allah subhanahu wa ta'ala a samu yarda ta yi, a samu rabo, rabo mai girma ta kusanci zuwa ga Allah, ta maƙwabtaka da Allah a lahira, face da ilimi mai amfani, wannan da Allah ya aiko manzanni da shi. Su malamai a bisa ban ƙasa sun haɗa siffofi guda uku. Na ɗai, da su ne aka samun shiriya daga duhwai, ta hanyar malamai mutum ka samun shiriya. Ɗai kenan. Ta biyu, su ne ƙawa bisa ban ƙasa, don su ne ke gyara addinin Allah. Ta uku, su ne abin jihon shaidannun aljannu. Kamar yadda Allah ke jihon shaidannun aljannu da taurari, to haka nan shaidannun aljannu da malamai aka jihon su bisa ban ƙasa. Waɗannan malaman, waɗannan shaidannun aljannu waɗanda ke garwaye gaskiya da ƙarya, su shigar a cikin addini abin da bai ciki. Allah ya sa mu gane. Matuƙar ilimi na bisa ban ƙasa, to mutane suna cikin shiriya. Tabbatar ilimi bisa ban ƙasa tana nan ta samu mazauni ta hanyar tabbatar waɗanda an maɗaukakan ilimin. In masu ɗaukar ilimin suka tahi, suka rabu da duniya ko suka rabu da ilimin, Mutane sai su fada a cikin ɓata, kamar yadda hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah bai karɓa ilimi ta hanyar cire shi a cikin ƙirizan mutane, sai dai shi karɓa ilimi ta hanyar ɗauke su malaman da adda ilimin. An jima a ce babu malam wane, jibi a ce babu malam wane, gata a ce babu malam wane, sannu sannu ko da aka bincikawa don malaman sun ƙare. Sai mutane su riƙi waɗanda ba su da sani jagorori, suna musu fatawa, suna ba su amsa ba tare da ilimi ba, su ɓace kuma su ɓatar da mutane. Ya bayyana game da wannan cewa abin da ya cancanta, wanda ya cancanta a ce mashi malami, su ne malamai masana shari'a. Domin ilimi na haƙiƙani shine ilimin da annabawa da manzanni suka taho da shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, malamai su ne magadan annabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, masu jin tsoron Allah kawai a cikin malamai al'ulama, sai ce innama, masu balaga na ce mishi adatu hasarin, wanda kawai ka sani ka tsoron Allah a cikin bayan shi su ne malamai. Saboda haka in an sa malami mai tsoron Allah, al'amarin shi ya yi nisa. Shi sa can cikin wancan kisa Allah ya ce a karanto musu labarin wannan da mun ka ba sanin ayoyinmu. Allah da kai ne ce ya ba shi ilimi, amma sai son ce a cikin ilimin, ilimin daban shi daban. Sai Allah ce wattaba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi ya zan dan kore. In mallami ya zan ɓatacce, to ko shaytan na baya gare, bai wucewa gaba, wa shi nan. Dan in shaytan na iya ɓadda mutum 10, mai mallam na ɓadda duk garin ga. Duk mallamin da aka jin magana ta yi, to wa'anda suka ɓasuwa Allah ɗaya san iyakarsu. Allah ya samu gane. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce, shin ka ce masu, shin waɗanda adda sani na ɗaya da marasa sani? Ba su zama ɗaya. Waɗanda adda sani, Allah ya keɓance su da wani matsayi mai girma. Allah shi ba mu sani. Kurakuran da muka yi, Allah shi yafe mana. Ɓatattun musulmi, Allah ya shiryar da su. Marasa lafiyarmu na gida da na asibiti, Allah shi ba su lafiya. Askarawan ƙasarmu, Allah shi ɗora su akan maƙiyanmu, maƙiyan ƙasarmu, 'yan ta'adda masu kashe mutane babu lahin zaune babu na tsaye. Allah shi ba askarawa nasara akan su, Allah ya sa su yi musu kace-kace su maishe su tarihi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati waz zikril hakim. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم عليك بأعداء الدين أينما وجدوا وحيثما حلوا. اللهم عليك بهم عاجلا غير آجل. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة إن